Sannan sai malam ya ce mana abu mai matuƙar mahimmanci mutum ya duba gidan huɗu shine inda kake a zaune, ko kuma garin da kake a zaune, ko kuma mahallin da kake a lokacin kafin tafiyarka. Gidan huɗu zaka duba, sai ka ga wani irin yanayi kake. Kaga yanzu kenan gidan huɗu a ba matsala inda kake. Misali in ka buga akan tafiya ne, kaga sa'idi ne, kana cikin sa'ada, kana cikin yalwa. Bayani na gaba kuma sai ka duba gidan bakwai, shine garin da ko gurin da kake son zuwa. Ya ce sa'dihi ya dullu ala sa'ada. Gidan bakwai in ya kasance sa'idi ne, to yana nuna sa'adar gurin nan da zaka tafi. In ya kasance nahisi ne, ya ce dullu ala shiqa, yana nuna rashin sa'ada kenan, rashin dace da inda zaka tafi. Anan sai ka auna gidan huɗu da gidan bakwai, wanne ina ka ganin wanne ne ya zama sa'idi ko kuma wanne ya fi zama sa'idi. Sai ka duba ka auna ka ga zaman ne ya fi ko kuma tafiyan ne ya fi. Bakwai shine inda zaka je, huɗu shine inda zaka bari. Sai mu je hukunci na gaba wanda gidan tara ne, asalin gidan balaguro kenan. Ya ce gidan tara shine gidan tahiya. In kana sa'idan fa huwa kadhalik. In ya kasance sa'idi ne, to tafiyar kama haka nan ne. Abin da ya bayani kenan a littafin. Zaka duba shafi na 99 zuwa na 100, darasin a nan yake. In gidan tara ya kasance sa'idi ne, to yana baka labarin tafiyar kama haka ne. Ya ce amma in kana na hasan ko kuma idza kana na hasan, in ya kasance nahisi ne gidan tara, ya ce falyahdharil amra hunak, to yayi gudun abin da zai faru a can, kamar yana tsoratar da kai dangane da abin da zai iya faruwa na rashin daɗi in kai balaguran, in ma baka cimma guri ba, in ma dai wani abu ya faru, Allah ya kiyaye. Abin da yake da buƙata, gidan tara ya kasance sa'idi, to yana nuna kyawun tafiyarka. In ya kasance nahisi, so samu ne ka janye har wani lokaci sannan ka sake sa ranar tafiya. Sai mu je bayani na gaba wanda sharhi ne akan gidan tara. Ya ce in kana nariyan, shi gidan tara in ya kasance nariyan ne, ma'ana duka nan sun buɗe sai nari kaɗai ya buɗe, sai ce to falyahdharil lusus, ya yi gudu. Wannan abu ne wanda gwajajjen abu ne. Gidan tara in za ka yi balaguro, ko da sa'idi ne, ko misali hayan bahika kenan ta sauka, kaga ɗaya yake buɗewa a kanta. To in ɗaya ya buɗe, ya ce to ka yi tsoron, ka yi taka tsantsan da abin da ya shahi harkar ɓarayi, in ma a ma sata ko sane ko abin da ya kama da wannan a cikin tafiya ko mun dacenta. Ya ce fale hadarin lusus, ya guji ɓarayi, sata a cikin wannan balaguran nashi. Sannan ya ce in kuma hawa'i ne ya buɗe, kamar humra misali, kaga tafiyan kanta ya nuna ba ta da kyau tunda nahisi ne a gidan tara. To in ya kasance wai in yi bayani haka, ba tafiyan ba ne ba za ta yi ba, amma zai gaya ma labarin da yake cikin tafiyan ne. In humra ta zo misali, shakalin hawa'i ya buɗe kenan, kaga nan ya rufe, nan ya rufe misali. To abin da ya ce ma shine falyahdharir rukubud dawab, ya nisanci hawa dabbobi. Abin da dabbobi yake nufi a nan ya haɗa da mashin da mota da duk wani abin da zaka hau. A taƙaice yana ma ishara ne da ka kula wajen tuƙi da kuma wurin tsallaka guri da guri. Komai zai iya faruwa na yanayin hatsari ko wani jin ciwo ko abin da ya kama da wannan dangane da abin hawa kawai. In an ce addawab, a ba littafi ba ne na yau, yana nufin dabbobi, to ya haɗa da mashin da mota da komi da komi. Ya ce in kana ma'iyan, in kuma ma'i ya buɗe, to ya ce ya yi gudun dirmiya a ruwa, fal ya hadaril gharaq, ya yi gudun mutumin nan da zai balaguro ya ankare dangane da abin da ya shahi dirmiya a ruwa. Wannan duk ƙarin bayani ne malam yake maka akan gidan tara in ya zo shi me da me zaka duba. Ya ce in kana turabiyan kuma, in turabi ya buɗe, to me zaka mai da hankali akan shi? Ya ce to ka kula da ladagul af'a, cizon maciji. In ma gurin da zaka tafi komin tsab ɗin shi, shi dai abin da ya tsoratar da kai, ka kula ko kunama ko maciji ko abin da ya kama da haka, yana tsoratar da kai akan ka kasance a ankare, wannan abu da ya zana ma zai iya faruwa. To in ɗariƙi ya buɗe fa, dukansu sun buɗe, to duk bayanin da ya yi ka guje su. Sannan kamar nan misali, kaga ma'i da turabi ya buɗe, to akwai ƙila dirmiya, akwai kuma ƙila Saran maciji, to duka sai ka nesace su. Wannan bayani ne da ya yi su tare da ƙarin bayani sosai, na ɗan kawo mana a taƙaice ne. Sannan kuma darasin zai kasance kashi biyu ne. Yanzu zai yi tsawo in nace sai na ci gaba da yi, to na biyun shi zai zo insha Allah. Sai mu takaita a nan. A nan zan ce ko da ke ya ce duk bayanin da ya yi, ka duba kyan shakalin, ka duba kyan shakalin, zai iya korar sauran jawaban da ya yi. Amma in ya kasance shakalin nahisi ne, to ya tabbatarwa akan abin da ya tsoratas kenan. Haka yi bayani a ƙarshe ƙarshen nan. Sannan ci gaban darasin zai zo insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. La tansaw al bil video wal ishtiraka fil qana.